Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna kashi na 9. Bayan gwamna ya gama darawa bisa surutun Sunusi da Siwai, sannan ya mai da hankalinsa ga Asiya. Asiya, ya kira sunanta da sigar tambaya. Ji ta yi jiri yana shirin kwasar ta a wajen saboda irin yadda ta ji wani abu ya ratsa jijiyoyin jikinta lokaci guda. Ta ya ma zai iya kiran sunanta da daɗi haka? Ta yi kusan sakan 10 kafin ta iya haɗe koma menene da ya toshe mata maƙogwaro. Ta ɗan yi ƙaramar gyaran murya sannan ta ce, "Your Excellency, Asiya Shahida Faruk Baba." Of course, the famous Asiya ta tashar Hill TV. "Sit," ya faɗa yana nuna musu kujera. Sai da ya zauna kafin su ma suka zauna. "Wannan location ya yi ko za a canja wani?" CY ya yi caraf ya amsa da cewa, "Ya yi, Your Excellency. Bari saita kyamara sai a fara ɗaukan hiran." Da rawar jiki CY ya miƙe ya fara saita kyamara yayin da Asiya ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jin kamar idanun gwamna yana yawo a duk illahirin jikinta. Sai yanzu ta yi da na sanin da hijabi ta saka ba gyale ba. Kusan minti 6 kafin CY ya gama saita komai, ya ɗaga wa Asiya hannu yana faɗin, "One, two, ina zuwa CY," ta faɗa sannan ta yi saurin ɗaukan ruwan da aka kawo musu. Ta tsiyaya a kofi, ta kafa kai sai da ta shanye. Ta sake tsiyaya wani, ta shanye. CY ya ɗaga gira sama yana faɗin, "Asiya, are you nervous?" Asiya ta yi saurin girgiza kai tare da yin gyaran murya ta ce, "Mu je, na shirya." CY na ɗaga mata hannu ta tattaro duk ƙarfin halinta ta fara bayani kamar haka. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan mai suna Siyasar mu a yau. A yau dai za ku ga sauyin tsari domin shirin namu kwacokom zai kawo muku hira ne da wani shahararren ɗan boko, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, wato mai girma gwamna Saifuddin Sa'ad Kacalla, inda zai ba mu cikakken tarihin rayuwarsa da yadda aka yi har ya kawo wannan matsayi. Ni Asiya Shahida Faruk Baba zan gabatar da shirin a madadin abokin aikina wato Comrade Faisal Kamaye. Sakataren gwamna ne ya ƙaraso wajen da sauri ya ɗan rankwafa ya yi wa gwamna magana a kunne. Hakan ya sa Siwa ya dakatar da ɗaukan shirin. Gwamna ya kalli Asiya ya ce, "Za a dakatar da shirin zuwa ƙarfe 11 insha Allah." Bayan gwamna ya tafi, sannan Asiya ta sauke nauyin ajiyar zuciya tare da fara yi wa kanta fifita da hannu don duk iskar wajen ta mata kaɗan. Siwa ya matsu wajenta yana yi mata dariya tare da tsokanarta kan cika bakin da ta yi kafin zuwansu, sai gashi ganinta kusa da gwamna ta ruɗe. Tun suna jiran gwamna zai dawo ƙarfe 11 har suka fara sarewa ganin har ƙarfe 1 saura. CY, anya ba za mu tafi ba, it seems wannan gwamnan ya manta da mu fa. Kafin CY ya bata amsa, Sunusi driver ya saurin ɗaga murya da cewa ko ƙarfe nawa ne za su jira gwamna tunda ya ce su jira shi. Bar Asi tana mana baƙin cikin kyautan da gwamna zai mana ne, CY ya sa baki. Wannan makon ne zai baku kyauta, keep dreaming, Clement. Allah idan aka bamu ban da ke a ciki tunda na ga adawa kike da gwamna. Sunusi ya faɗa yana ƙarisa sauran maltinan da Asiya ta rage. Bayan gwamna ya bar wajen sa Asiya kai tsaye ofis ɗinsa ya wuce, inda Alhaji Sani Kacalla ke jiransa, inda ba shi ɗin ba ma waye zai shiga ofis ɗin gwamna kai tsaye haka bayan gwamna baya zaune a kujera. Baba, sannu da zuwa, SSK ya faɗa yana faɗaɗa murmushinsa. Bayan sun yi musabaha sannan ya je ya zauna a kujerarsa yana kallon Alhaji Sani. Sun gama maganar naɗa mataimakin gwamna tun da ya naɗa wanda suke so. Bai san kuma me ya kawo sirikin nasa ofis ɗinsa ba wannan safiyan. Bai yi mamaki ba da Alhaji Sani ya kawo maganar allowance na cabinet members da ya riƙe. Sai dai duk da kunyan Alhaji da yake ji, hakan bai sa ya aiwatar da wannan baɗala ba. Baba, tun da na hau kujerar nan nake tsoron hakkin mutane da ke kaina. Idan na ba su kuɗin nan, tamkar na ci amanar wannan jiha ce. Bayan ɗimbin albashi da sauran allowance da doka ta tanadar a ba su, me yasa zan sake ɗaukan maƙudan kuɗi na ba su bayan akwai tarin ayyuka a gabana?
Gwamna ya yi maganar ne a sanyaye saboda darajar Alhaji, amma idan da zai fidda tiriri da zuciyarsa ke yi, to ba ƙaramin aman wuta zai yi ba. Saifu kenan. Kaga siyasa lamari ne da yake buƙatar hankali da taka tsantsan. Kwata-kwata abin da za ka yi a wannan kujera kafin a sake wani zaɓe bai kai shekara ɗaya ba. Idan kuwa haka ne, dole ne ka tafi da mutanen nan yadda aka riga aka ɗaura su a kai. Idan muna da rai ka ci zaɓe, sai ka fara naka sabon tsarin. Gwamna ya yi shiru yana kallon Alhaji Sani. Yadda ya yi maganar cin zaɓe ya ba shi mamaki, domin zaɓe dai ba a yi ba, balle a san ko zai koma kan kujera ko ba zai koma ba. Baba, da kamar wuya, kuɗinsu ya yi yawa, ka biya su 70% na kuɗin. Gwamna ya tauna leɓensa na ƙasa tare da sauke ajiyar zuciya. Yadda Alhaji Sani ya shawo kansa akan maganar naɗa Balaya Mai a matsayin mataimakin gwamna, baya tunanin wannan karan ma zai bar ofishinsa har sai ya samu abin da yake nema. Zan biya su kaso 40%. Alhaji Sani ya ɗan ɗaga ido sama na ɗan daƙiƙu kafin ya sauke akan gwamna Saifuddin ya ce, mu rufe shi kaso 50%, Saifu. Bayan fitan Alhaji Sani, sakatare ya shigo ya sanar da shi contractors da za a yi meeting da su sun iso. Gwamna ya miƙe ya fita. A can wajen meeting ɗin ma wani ɓacin ran ya tarar, domin kusan kaso 75 na ayyukan da marigayi gwamna Saminu Bacchi ya fara duk akan bashi ne. 'Yan kwangila suna son a biya su kuɗaɗensu, idan ba haka ba su dakatar da duk wasu ayyuka har sai baba ta gani. Gwamna ya duba COS ɗinsa sannan ya maida dubansa ga Mr. Paul. Waɗannan biyun sun fi kowa daga jijiyar wuya akan maganar allowance, amma yanzu ana maganar ayyukan ci gaba na jiha, amma kowannensu ya yi tsit. Kuɗin allowance ɗin nan da suke buƙata, idan da za a haɗa na wata 4, zai biya gaba ɗaya basussukan da contractors ɗin nan suke bin gwamnati. Haƙuri gwamna ya ba su tare da musu alƙawarin zai biya su dukkan kuɗaɗensu zuwa wani watan, sai dai wannan wata za su fara ne da kaso 25 na kuɗin da zai biya su. Ba su ɗau lokaci ba suka amince da maganar gwamna. A take a lokacin Mr. Paul ya miƙa masa wasu takardu tare da cek. Gwamna ya saka musu hannu aka miƙa wa jagoran contractors ɗin, wato Mr. Azad Sahib Khan. Gwamna na komawa kan kujerarsa, Mr. Paul da COS suka biyo bayansa da takardar da suke son ya saka hannu. Gwamna ya duba takardar a walakance sannan ya kalli fuskar Mr. Paul, wanda ƙarara ta nuna bai ji daɗin kaso 50 ɗin da za a ba su ba, ya ce, Mr. Paul, ina fata baka manta maganar ƙarin albashin malaman makarantar firamare ba. Your Excellency, na sani. Good. Kusan ƙarfe 2 saura kwata da gwamna zai fita sallar azahar, sakatare ya tuna masa da su Asiya da ke jiransa tun ƙarfe 10. Gwamna ya girgiza kai ya ce su dawo gobe don akwai inda zai je idan ya yi sallah. Idon Asiya ɗar akan wayarta lokacin da wani security ya iso ya ce musu gwamna ya ce su dawo gobe ƙarfe 10. Kan oba! Mun gode, za mu dawo gobe ɗin, Siwa ya faɗa yana hararan Asiya. Har suka isa ma'aikatar su, Asiya bata bar zagin gwamna ba kan wulaƙanta su da ya yi. Har ikirari ta yi akan gobe ba za ta koma ba, sai dai Comrade Faisal ya je ya yi tun da dama asali shirinsa ne. Sai dai MD bai ba ta damar hakan ba, don cewa ya yi ita ɗin da yake so ta yi hiran da gwamna goben. Da dare da Ubaid ya zo hira, kamar ta shaƙe shi don yadda take masifa tamkar shi ne gwamnan. Mine, sunana Ubaidullah, ni likitan ido ne, ba gwamnan jihar Congo ba. Ki ajiye fushinki a gefe please. Dan shi gwamna ne sai aka ce ya maida mu awakai? He treat us like goats fa. Ya shanya mu for good 4 hours muna ta jiransa. My Asiya, gwamna fa aka ce, the first citizen of the state. And so bloody what? Shikenan, ya yi haka a canja hiran. Da wani shekin idonsa a wajen, ta ƙarisa ƙarshen jimlar a hankali saboda wani abu da ya zo ya dabaibaye ta. Idon da take zagi shi dai ta gani yau ta birkice, ta rasa nutsuwarta. Idon ne dai da yake sukanta kamar kibiya lokacin da take zaune daura da shi kafin Siwa ya gama haɗa kyamara. Bata gaya wa Ubaidu wannan ba, ƙila shi yasa ta dage kawai akan cin mutuncin da gwamna ya musu. Sai da Ubaid ya sako zancen kayan lefenta da yake haɗawa kafin ta tura maganan gwamna a gefe. Ta koma ta rayuwar da suke shirin farawa tare nan da watanni kaɗan.
Taron gaggawa Mr. Paul ya kira a gidan Yallaɓai. Tunda suka haɗu kuwa ake ta cacar baki, sai da Yallaɓai ya tsawatar kafin suka yi shiru. Mr. Paul, ina sauraron ka. Mr. Paul ya ɗaga takardar da gwamna SSK ya sa hannu ya ce, Yallaɓai, tun da Saminu Bacci ya hau kujera bai taɓa canja tsarinmu ba, amma ga shi nan wata 2 da hawan Saifuddin ya hana mu allowance, lokacin da ya ga dama kuma kaso 50 ya bayar. Ka gaya min ta ina za mu yarda da wannan cin mutuncin? Idan har ba zai iya ba, to kuwa ya resigning a ɗaura Balaya mai. Ka ci gidanku, Mr. Paul. A gabana kake cewa Saifu ya yi resigning saboda baka da hankali? Alhaji Kacalla, ka kama girman ka, ka san bana yarda da cin mutunci a gidan nan. A yi haƙuri yallaɓai, amma Paul ya sani cewa an ɗaura Balaya mai ne ba don shi ba, sai dai kawai lokacin saka mutumin a gun ne a matsayin mataimakin gwamna. Ya kamata kuma ya sani cewa ba zan lamunta a ci mutuncin ɗana ba. Bayan duka ɓangare biyu sun gama gabatar da ƙorafinsu sannan yallaɓai ya yi magana. Kowane gwamna muna ba shi wata 6 don ya aiwatar da abin da ya ga dama a farkon tenuwa da kuma ƙarshen tenuwa ɗinsa. Lokacin Saifuddin ne yanzu. Mr. Paul, ka bar shi ya yi abin da yake so. Amma yallaɓai ya ɗaga wa Mr. Paul hannu, hakan ya sa shi datse maganarsa. Washe gari Asiya bata shirya da wuri ba, don sai 8:30 ma ta fita daga gida. So take MD ya tura Comrade Faisal da Siwa gidan gwamna, amma kash, MD ya nace sai ita ɗin za ta je. Yau kam maimakon riga da wando da ta saba sakawa, atamfa ta saka riga da siket da ƙaton mayafi da ya kai mata gwiwa. Shi kansa MD sai da yi wa Asiya kallon mamaki ganin shigar da ta yi. Rabon da Asiya ta yi shigar atamfa zuwa ofis har ya manta. Suna tafiya a hanya Siwa ya dinga tsokalar ta, wai ta yi shigan matan aure. Asiya bata kula shi ba, don gaba ɗaya gaban ta faɗuwa yake yi, ta rasa dalilin hakan kuwa. Ko da suka isa gidan gwamnati ƙarfe 10 saura minti 15, wajen da aka ajiye su jiyan dai, nan aka sake zaunar da su. Ba su fi minti 10 da zuwa ba, fitsari ya kama Asiya. Cikin ranta sai da na sanin shayin da ta sha kafin su fito take. Ƙarshe da ta ga abin zai dame ta, ta miƙe ta tafi wajen wata mata da ke da ofis a corridor ɗin lobby, ta tambaye ta ina ne banɗaki. Matar da ke ta tauna cingam kamar za ta haɗa da harshenta ta yi wa Asiya kwatance tana haɗe rai. Asiya ta wuce tana mamakin matar da fuskarta ya gama soyewa saboda bleaching. Na san ka san matsayinka a wannan jiha, kuma ka san baya daga cikin ayyukanka abin da ka aikata. Your Excellency, gwamna ya ɗaga masa hannu ya ci gaba. Kar hakan ya ƙara faruwa, Mr. Lamara Damana. Matsayin Chief of Staff aka baka. Matsayin Chief of Staff zai iya faɗawa hannun kowa nan gaba. Ina fata ka fahimta. Yes, Your Excellency, hakan ba zai sake faruwa ba da yardar Allah. Good, now ka duba min ko kwamishinan ayyuka ya fara aikin da aka bashi? Lokacin da COS ya fita, gwamna ya jawo takardar da aka ajiye ya kekketa ta sannan ya watsar. Ba zai taɓa lamunta da wannan ba. Fitar COS ke da wuya, sakatare ya shigo ya sanar da gwamna cewa 'yan jaridan jiya sun dawo. COS na shiga ofis ɗinsa ya cillar da fayil ɗin hannunsa, takardun ciki suka watse, ya dunkule hannunsa kamar mai shirin dambe, ya kira sunan gwamna da ƙarfi. Saifuddin Kacalla! Yana cikin huci ya tuna da wani abin, nan da nan ya yi saurin laluɓo wayarsa a aljihu ya shiga danna kira. Ba a ɗauka a na farko ba sai a kira na biyu. Akwai matsala Kacalla, abin da ya fara furtawa kenan da kakkausar murya. Bai bari wanda yake maganar ya ƙarisa ba ya katse shi da cewa har gwamna zai iya ikirarin cire ni a matsayina, ya manta ne? Ya manta ne? Ya yi shiru yana sauraron bayani daga ɗaya ɓangaren sannan ya ɗaura da cewa idan har bai san yadda aka yi aka ɗaura shi akan kujera ba, to kuwa lallai ƙaddarar da ta hau tsohon gwamna za ta same shi. Ta inda aka hau ta nan fa ake sauka Kacalla. Eh, ina ji, sai dai abu ɗaya na sani, idan har Saifuddin ya cire ni a matsayina, sai na gaya wa duniya cewa Saifuddin Sa'ad Kacalla ne ya kashe tsohon gwamna. Sauran kaɗan rikoda da ke hannun Asiya ta faɗo saboda firgita da ta yi. Ta yi saurin toshe bakinta saboda kar mutumin da take naɗan maganarsa ya jiyo nishinta. Ta fito daga banɗaki kenan za ta koma inda aka ajiye su. Ta hango COS ya zo ya shige wani lungu a bincike. Curiosity nata na 'yar jarida ya sa ta bi bayansa.
Wani ofis ta ga ya shige, hakan ya sa ta bi bayansa da zimmar ko za ta iya gano dalilin fushinsa, tunda hanyar da ta ga ya fito ta nan ne ofis ɗin gwamna. Ko ma menene ya ɓata masa rai yana da nasaba da gwamna ɗin. Kada ku manta ku danna mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.